To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da yawan mutane ba su san me ake nufi da layar ɓata ba, ko in ce baduhu, layar zana kenan. To amma alhamdulillahi, saƙon da muka samu na wani da muka haɗa masa da wannan laya, alhamdulillahi mun yi farin cikin haɗa masa da ita saboda wasu dalilai, saboda aba ce mai haɗari wanda sai mutum ka yanayin ma maganar da zai maka ma akan bai zo da wasa ba, ya kamata mutum ya duba insha Allah. Sannan na duba natsuwarka da kuma yanayin yadda kake magana, insha Allah ya sa na haɗa maka da taka da ta abokinka, wato amininka kenan, da izinin Allah. Wannan laya sahihin mujarrabin ce, kamar yadda na yi maka bidiyo yadda muke gwajin ta, kuma mun gwada mun tura maka da samfuri ka gani. To alhamdulillah, sannan ka turo da kuɗinka muka gabatar maka da ayyukanta guda biyu. To alhamdulillah, insha Allah yau ɗin nan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga cewa saƙonka ya isa duk inda ya kamata ya je. Insha Allah zai je duk inda ya kamata ya je insha Allah. To saboda haka duk mai buƙata, duk mai buƙata, in dai buƙata kake na waɗannan layoyin da kake gani, kana buƙatar su a inda kake, mu aika maka da shi ko ta hanyar rafane ko kuma mu ba da a mota a aika maka da shi ko ka zo da kanka. Da izinin Allah ka yi min magana a WhatsApp, ni kuma da izinin Allah zan yi ƙoƙari na ga cewa na haɗa ma ita, na kammala ma ita yadda ya dace, sannan kuma na yi ƙoƙari na aika maka da ita da izinin Allah. Amma kada a manta, natsuwarka ita za ta sa mu yi maka, kuma za mu yi maka ne don Annabi, don Allah. Za mu taimaka maka ne saboda waɗannan abubuwa, saboda wasu dalilai ne insha Allah. Amma don halin mutum wani zai zo ya ce bini bini a haɗa masa abu, sai ka gama haɗa masa sai a abun nan. Sai bayan ka haɗa masa kuma ka aika masa da ita, sai ka ga kuma abubuwan da yake yi ko kuma na ɓarna ne ko something haka da waye haka. To ka ga fa kuma baka da izinin ka lalata ta ko kuma a'a ka nuna masa cewa wannan abu ba daidai ba ne ya dawo maka da ita tunda ya riga ya karɓa. To saboda haka muke duba, muke ƙara duba sosai sosai kafin mu haɗa wa mutum layar ɓata, inkiya, layar zana kamar da kuke gani. To alhamdulillahi, a nan zan dakata da wannan jawaban nawa, sannan insha Allah in ƙara muku ƙarin bayani saboda kada bidiyon ya nauyi. To alhamdulillahi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina mutanen Algeria, Togo, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe waɗanda suke cikin tashin hankali, waɗanda suke cikin tashin hankali, waɗanda suke cikin tashin hankali. Insha Allah suna so su samu abun da za su kare kansu, su samu abun da za su kare kansu da izinin Allah daga fuskantar abubuwa makamantan irin haka. To da izinin Allah ku yi amfani da wannan laya insha Allah, yadda motsi kaɗan da ka samu kawai ka ɓace ba tare da kowa ya sake ganin ka ba har sai ka ga dama sannan ka dawo a zahiri. Eh, za ka yi amfani da wannan sirrin insha Allah. Eh, in dai kana buƙata to ka yi min magana a WhatsApp. Daga yanayin yadda na ga ka je wa al'amarin da kyau da kyau, to insha Allah a lokacin zan fahimci cewa da gaske kake ko a'a. Domin akwai abin da mutum zai je ya dame ka da surutu kuma ba iya fansa zai ba. Kawai zai dame ka da surutu ne da kuma magana ɗaya biyu ya ce ma in ya shirya zai ma magana. Daga nan ma sai ka ma manta ma da wani irin shi ya taɓa yi maka magana. Sai daga baya ya zo ya dawo ya ce ya maganar nan, kuma a lagen ma dai ba shirya ya ba zuwa ya dame ka. Ina muku fatan alkhairi, kada a manta.